Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan majmu'a mai daraja. Idan mutum yana zina, an yi an ya bari, ya ƙi bari, ko wata baiwar Allah, ko mutum matarsa tana bin maza, ya yi ta bari ta ƙi bari, ko mace mijinta tana bin maza, ko saurayi ko budurwa, to kaifiyar yadda ake aiki da wannan hatimi mai daraja. Idan mace ce mijinta ke bin mata, ta yi ta yi ya bari, abin duniya ya ci tara, insha Allah karim, an ta kawo maka aiki a matsayinka na almajiri, to za ka tambaye ta sunansa, za ka saka sunansa a rijiyar hatimi na sama, sai ka saka sunan ita matar a rijiyar hatimi na ƙasa, sai ka rubuta ƙafa ɗaya, sai ka wanke ka bata. Wannan sirrin ana rubuta shi complete ƙafa ɗaya. Na'am, sai ka wanke sai ka bata. Idan ka wanke ka bata, sai ka ce mata ta san yadda ta yi ta bashi ko cikin abin sha ya sha. To insha Allah karim, in dai ya sha, maganan ya bi wata ɗiya mace wadda ba muharramarsa ba, matarsa, to wannan maganan ya riga ya wuce. Idan kuma shine namijin yake son macen ta bari, yake son macen ta bari, to again zai saka sunansa a sama, sunanta a ƙasa, sai shi sai ya bata ta sha. Wannan haka yake insha Allah karim. Idan kuma a budurwa ce bata da aure, to za a saka sunanta a rijiyar sama, sunanta a rijiyar ƙasa, ko ina ana saka sunanta. Idan kuma saurayi ne, to shi ma haka, a saka sunansa a sama, a saka sunansa a ƙasa. To insha Allah karim, duk wanda aka yi wa wannan aiki, to gaskiya in dai magana ce ta zina, to gaskiya riga an kafe sa daga aikata wannan aiki. Insha Allah karim, wannan haka yake, shi ma sirri ne mujarrabi, rantsatsen sirri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.